Masha Allah, 'yan uwa masu kallon mu bisa Zaman Tare TV, yanzu haka daidai lokaci muna nan Treichville Biafra, inda muke tare da wato secrétaire général na wannan tafiya, wato IMCC, Association Musulman Nigérien Sunni de Côte d'Ivoire, tare da wato SG, cewa da Alhaji Malam Abdulsalam, inda zai kira ga al'umma gaba ɗaya dangance da wannan wa'azi da za a gabatar a Biafra kuma a Kumasi da sauran anguwa a nan Abidjan. Malam Abdulsalam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na farko dai muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala, muna salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sannan kuma da miƙa sahihiyar godiyanmu ga ɗan uwa SG, wato Alhaji Suleiman Mamman, DG na wato La Voix de l'Islam, aikin hajji da umra, wanda shine a cikin dukiyarsa Allah ya bashi iko ya gayyato mana waɗannan manya-manyan malumma. Wato na farko dai a Sheikh Abubakar Muktar Yola tare da alarammansa Abdulkarim Hamza suka kawo mana wannan ziyara yau 2 ga wata na uku, miladiya shekara 2023, wanda ya daidai da 10 ga watan 8, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1444. Muna gode ma Allah, yau za a fara wa'azi wato a wannan hirin ƙwallo na Biyafara. Muna fatan yadda malam ya zo lafiya, kuma Allah madaukakin sarki ya sa a yi wa'azi lafiya, kuma ya koma gida a cikin iyalinsa lami lafiya. Mun gode ma Allah tabaraka wa ta'ala.
To sannan bayan haka, wani kira za ka yi ga al'umma musulmai na Cote d'Ivoire gaba ɗaya dangance da wannan watan azumi za mu shiga cikin nan zuwa lokaci kaɗan, dangance da gabatar da wa'azuzzuka a cikin gidajen rediyo da talabijin Zaman Tare TV?
To alhamdulillah, muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala. Dama watan azumi wata ne na Alkur'ani, wata ne wanda ake karatun Alkur'ani, ake tafsirin Alkur'ani shiyoyi daban-daban. Kuma da TV Zaman Tare ya ɗauki alkawalin wuraren da duk ake wa'azi, insha Allah zai zo ya ɗauka kuma ya yada domin mutane su saurara. Da haka muna kira ga dukkan 'yan uwa musulmi a cikin wannan wata mai zuwa mai dan faruwa mai albarka, watan Ramadana, kowa ya mai da hankalinsa game da sauraron Alkur'ani, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa mala'ika Jibril yana darasin Alkur'ani so bi gare shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan haka kenan wata ne na Alkur'ani wanda aka saukar da Alkur'ani a ciki. Kenan musulmi lalle sun riko da Alkur'ani, to musamman a cikin wannan wata mai alfarma na azumin Ramadana. Kenan kowa ya zo ya saurari zancen Allah tabaraka wa ta'ala, irin dokokin da Allah madaukakin sarki ya aza masa a matsayinsa na shine ubangijinmu, mu kuma muna bayinsa, insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Malam Abdulsalam, mun gode, Allah saka da alheri.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.